A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau Asabar 15 ga watan Fabrairu shekara ta 2025. A jama'a, a yau muna ɗauke, ko in ce ina tafa da wani muhimmin bayani wanda ya shafi dambarwar da take ta faruwa a cikin duniyan nan tamu, musamman akan abin da ya shafi tone-tonen asiri na 'yan ta'adda da duk wasu masu aikata muyagun ayyuka a duniyan nan tamu. Cikin yardar Allah, wannan balahira ta shigo cikin ƙasarmu Najeriya, inda rahotanni suka nuna cewa asusun nan na USAID shi yake ɗaukar nauyin ta'addanci na 'yan Boko Haram da ragowar ƙungiyoyin ta'addanci da ke Afirka, musamman ƙasarmu Najeriya. Gaskiyar magana, jaridunmu na Najeriya ba su bayyana abubuwan yadda ya kamata ba, ba su tsaya sun feɗe birin har wutsiyarsa ba, yadda talakan Najeriya zai gane ina aka kwana. Dalilin da yasa zan yi wannan rahoto ma a yau kenan. Jaridar News Leverage ta Amurka ta buga rahotonta a yau 15 ga watan Fabrairu shekarar 2025, inda ta yi tsokaci kan wannan al'amari. Rahoton kuma zan karanta. In na karanta, daga baya kuma sai mu ɗan yi sharhi, mu ɗan tattauna kan wasu gurare da ya kamata masu muhimmanci da suka shafe mu kai tsaye. Ina nufin mu Afirka. Rahoton da aka buga ranar 14 ga watan Fabrairun shekarar 2025, sunan labarin shine "DOGE Investigation Reveals US Finance Boko Haram, ISIS and the Terrorist Organization." Duk mai sauraro na fa ya san me ake nufi da DOGE. DOGE ita ce Department of Government Efficiency, wani sabon sashi da gwamnatin Donald Trump ta buɗe wanda yake yin caki yake kuma caji dukkanin masana'antun gwamnati da ake da zargi a kansu domin dulmiya Amurka a cikin ruwa da kuma aikata miyagun ayyukan da suke jawo Amurka mummunan baƙin jini da kuma tsame Amurka daga cikin waɗannan al'amura. A gefe ɗaya kuma ana yaƙar Yahudawa. A shocking investigation by the Defense Oversight the Government Ethics Committee has revealed a decade or long decade pattern of U.S. government funding through USAID being funded to terrorist organizations including Boko Haram, Al-Qaeda, and the Taliban and ISIS. Wannan ɓangare na DOGE na gwamnati ya bayyana girgizarsa da bayyana wani rahoto da ya yi ta yadda suka fahimci yadda gwamnatin Amurka ta ƙarƙashin hukumar nan ta USAID, wato USAID, take ɗaukar nauyin manya-manyan ƙungiyoyin 'yan ta'adda na duniya, wanda cikinsu akwai ƙungiyar nan ta Boko Haram, ƙungiyar Al-Ƙa'ida, ƙungiyar Taliban da kuma ƙungiyar nan ta ISIS. The findings in a recent congressional hearing, Rep. Scott Perry exposed how taxpayers' dollars, primarily through USAID, have inadvertently supported group hostile in American interest. Wannan binciken na zuwa ne a babban taron gwamnati wanda ɗan majalisa na dokokin ƙasar Amurka, wato mai suna Scott Perry, ya bayyana wannan rahoto, inda ya bayyana yadda ake tatsar Amurka manyan daloli ta hannun wannan hukuma, wato USAID, don biyan buƙatun wasu mutane 'yan kaɗan ba don buƙatar ƙasar Amurka ba ko kuma jama'ar Amurka. Kun ga a nan waɗannan mutanen 'yan kaɗan su ne Yahudawa. Bari mu ci gaba. According to Perry, kamar yadda ɗan majalisa Perry yake faɗa, inda yake cewa, "Your money, $697 million annually, plus the shipment of cash fund Madrasa, ISIS, Al-Qaeda, Boko Haram, ISIS Khorasan, and the terrorist training campaign ko camp that what it's funding." Yana tsaye yana sanar da Amurkawa cewa kuɗaɗen ƙasarku wanda yawansu ya kai dala miliyan 697 duk shekara ake cire waɗannan kuɗaɗe, da kuma wasu kuɗaɗe waɗanda ake tafiya da su a hannu, wato cash kenan. Kun san me ake yi da su? To, abin da ake da su shine ɗaukar nauyin ƙungiyar nan ta ISIS, ɗaukar nauyin ƙungiyar Al-Qaeda, ɗaukar nauyin ƙungiyar Boko Haram, ɗaukar nauyin ƙungiyar ISIS da ke Khorasan, da kuma sansanoni Da aka ware domin yaye ko kuma horar da 'yan ta'adda a duniyan nan. Sannan da waɗannan kuɗaɗe naku Amerikawa ake ɗaukar nauyin madarasat, wato makarantu, inda ake koyar da wannan ta'addanci. If you think that the program under Operation Enduring Sentinel entitled Women Scholarship Endowment, which receives $60 million annually, or the Young Women Lead, which get about $50 million annually, is going to a woman who, by the way, but if you read the Inspector General report, is telling you that the Taliban does not allow women to speak in public. Yet somehow you are deceiving the American people and surprised to believe that this money is going for the betterment of the women in Afghanistan. It is not. We are funding terrorists and it is coming through USAID, that is USAID. And it is not just Afghanistan. Sannan akwai wani shiri na musamman da aka ware domin taimakon 'ya'ya mata. Wannan shiri, shiri ne da yake ɗaukar nauyi da kuma ba da tallafin karatu ga 'ya'ya mata da kuma ƙwatar 'yancinsu. Saboda rahoton babban jami'in binciken CIA ya nuna cewa ƙasar Afghanistan mata ba masu da ikon yin magana a cikin mutane saboda tsabar danne haƙƙinsu da ake yi. Wannan shiri yana karɓar dala miliyan 60 duk shekara, sannan da ƙarin wata dala miliyan 5 ɗin ita ma duk shekara domin taimakawa ƙananan mata, wato 'yan mata kenan. Da yawa Amerikawa na san za ku yarda da cewa ana tura wannan kuɗin ne domin a yaƙi 'yancin 'yan uwanku mata kamar yadda ake yaɗawa a Afghanistan. To wannan ƙarya ne, ba gaskiya bane ba. Ku sani yan uwana Amerikawa, muna ɗaukar nauyin 'yan ta'adda ne da wannan kuɗaɗe ta hannun USAID, wato asusun nan dai na hukumar USAID. Kuma irin wannan ta'addancin ba a iya Afghanistan ya tsaya ba. Bari ku ji yadda lissafin ya yake kasancewa. A shekarar 2024 da ta gabata, an tura kuɗaɗe na ta'addanci domin ɗaukar ta'addanci ta hannun wannan hukuma ta USAID wanda yawansu ya kai dala miliyan 697 a matsayin tallafi, wato 2024 aid to Afghanistan. Despite Taliban's control since 2021, the USA allocated nearly $700 million in aid to Afghanistan last year, with $534.7 million distributed via USAID. Baya ga kuɗaɗen da ake kashewa gurin gudanar da wannan ƙungiyar ta Taliban tun daga shekarar 2021, a wannan duka shekaru Amerika ce ke ɗaukar nauyin wannan Taliban ɗin. Duk dai da haka, Amurkan dai ta ƙara cire wasu kuɗaɗe wanda yawansu ya kusa da dala miliyan 700 a matsayin agaji ko kuɗin tallafi na shekarar da ya gabata ga ƙasar Afghanistan. A cikin waɗannan kuɗaɗe an karkasa tare da raba kuɗaɗen da adadinsu ya kai dala miliyan 534 da dala 700,000. Wannan kuɗi an rarraba su ne ta hannun hukumar USAID, wato USAID. Unmonitored cash shipment between 40 to $80 million in a physical cash is flown into Afghanistan every 7 to 10 days with the little oversight on its distribution. Hakanan kuma akwai wasu kuɗaɗe da ake kau da kai da barin ina suke tahowa, ma'ana ba a iya sanin ina ake kai su, wa ake bawa, daga ina suke. Wayannan kuɗaɗe sukan fara daga dala miliyan 40 zuwa dala miliyan 80, kuma wannan kuɗi cash ne, ma'ana kuɗi hannu ne ba ta banki ba. Ana ɗura irin wayannan kuɗaɗe cikin Afghanistan a duk kwana 7 zuwa kwana 10 duniya. Ana raba su ba tare da wani sa ido mai ƙarfi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan kusan duk sati ake son fa a ce ana raba kuɗaɗe da ya kai adadin dala miliyan 40 zuwa dala miliyan 80, kuma wannan kuɗi kuɗi hannu ake raba su cash, kuma ba a sa ido wurin ina ake kai wannan kuɗaɗe, babu record na ina ake raba su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan dan majalisa ya ci gaba da cewa akwai wani shiri kuma na musamman dai mai suna Martyrs Welfare, ko kuma ka ce Taliban Martyrs Welfare. Wani shiri ne na musamman da yake kula da walwala da jin daɗin shahidai na Taliban. Lallai fa shahidai. CIA whistleblower alleged that families of Taliban fighters killed in attack against US Army receive financial support while families of American casualties receive no comparable compensation. Jami'in CIA mai suna Whistleblower ya bayyana cewa iyalan mayaƙan Taliban waɗanda suke mutuwa a lokacin da suke harar sojojinmu na Amurka suna karɓar wani tallafi na kuɗi daga dai asusun USAID ɗin, a daidai lokacin da gawarwakin sojojinmu da ake kashewa ake kasa biyan su wadataccen kuɗi da ya dace a ba su na fansar rayukansu da suka yi. Kun ga a nan gurin, 'yan uwa, idan kuka kalla sosai za ku gano cewa rahoton da na baku na wato Obama shi za ku duba, zai baku wannan amsa. Allah ya sauka. Amurka ke ɗaukar nauyin Taliban da 'yan ta'addan cikin ta baki ɗaya, kuma Amurka ta turo sojoji da sunan su yaƙi 'yan Taliban, kuma idan ana faɗan, idan aka kashe ɗan Taliban guda ɗaya, za a bibiyi iyalinsa, za a biya su wasu kuɗaɗe na ladan kisan da aka yi wa ɗan Taliban guda ɗaya. Shi kuma sojan Amurka da aka kashe ana shan wahala kafin a samu abin da ma za a bashi ko a bawa iyalinsa, ba ma a bashi abin da ya dace a bashi wanda zai yi daidai da rayuwarsa. Wannan ne abin da Amerikawan suke so su katse domin cutar da ƙasarsu ne da kuma Amerikawa sojoji. To, bari mu gaba. USAID fund extremism. Ɗan jarida, ko in ce ɗan majalisa, ya ci gaba da cewa wannan asusun Amurka na USAID shi yake ɗaukar nauyin extremism. Jama'a, kun san me ake kira da extremism? Don Allah ɗalibai da dukkanin mai son ganin gaskiya sosai ya je Google ya rubuta Islamic extremism. Idan ya rubuta, site ɗin farko da zai fara zuwa masa, ya shiga cikin wannan site ɗin, zai ga me ake nufi da Islam extremism. Na baku anan domin za a gamu da bincike mai zurfi a kai. A taƙaice dai, abin da ake kira da extremism shine aƙida ce da take nuna tsanani a cikin addini, tsanani matuƙar tsanantawa, tare da kallon ragowar musulmi wanda baya kan wannan aƙidar a matsayin ba musulmi ba, wato kafiri. Wannan ma'anar buɗaɗɗiyar ma'ana ce. Dalilin da ya isa ma ƙasashen Larabawa, musamman jagorarsu Saudiya, ita ma da kanta wai ta ce tana yaƙar extremism. Ƙasashen yamma sun takura mata da cewa extremism shine tushe da yake samar da 'yan ta'adda a duniya, kuma ba za su karɓi ƙasar ba a matsayin ƙasa wacce za ta kasance ƙasar da za su riƙa shiga kuma suna ƙaddara ta a matsayin babbar ƙasa wayayya har sai ta cire wannan extremism ɗin a cikinta. A United Nations Security Council an ƙalubalanci wannan aƙida ta extremism, inda ƙasashe irin su Rasha da China suka goyi bayan haka, wanda ya tilasta wa ƙasashen Larabawa ƙoƙarin zare wannan aƙidu da kuma koyar da su a cikin jami'o'insu. A halin da ake ciki yanzu, an rage ko kuma an fara cire wannan darussa a cikin jami'o'i a ƙasashen Larabawa kusan gaba ɗaya yanzu da suke koyar da wannan karatu ko wannan darasi na extremism. Mai son ganin wannan labarin zai bincika ma zai ga labarin a fili yake, ga labarai sun fi dubu akan wannan. Bari mu ci gaba. USAID funded extremism programs such as Women Scholarship Endowment, $60 million annually, and Young Men Lead, $5 million annually, have reportedly been diverted to terrorist training camp and madrasas affiliated with ISIS Khorasan and Boko Haram. Amerika, wancan kuɗi da na ba da labarinsa, wato dala miliyan 60 da ake ɗauka ake turawa ƙasar Afghanistan, da kuma dala miliyan 5 da ake haɗawa duka dai a tura don ɗaukar nauyin yara da kuma kula da wato 'yancin mata ɗin nan da aka faɗa. Rahotonmu ya tabbatar mana da cewa ana canza wannan kuɗi, ana canza musu hanya zuwa sansanonin horar da 'yan ta'adda da kuma wasu makarantu ko kuma jami'o'i waɗanda suke da alaƙa da ƙungiyar nan ta ISIS Khorasan da kuma ƙungiyar Boko Haram. To fa dole zan yi magana a nan. A nan gurin muna buƙatar sanin waɗannan makarantun, muna buƙatar sanin waɗannan ɗaliban, domin duka waɗannan makarantu bincike ya tabbatar mana da cewa a yanzu tashoshi ne ko kuma cibiyoyi ne ko sansanoni ne na koyar da ta'addanci, in ji Amurka. Kenan duka ɗaliban da suke fitowa daga waɗannan makarantu akwai ta'addanci a tare da su, ko da sun bayyana ko da ba su bayyana ba. An koyar da su wannan ta'addanci. Saboda haka 'yan uwa, a biyo mu kaɗan, za mu nemo waɗannan makarantu, za mu karɓi bayanansu, za mu bayyana irin kalar ta'addancin da suke koyarwa da kuma ɗaliban da suke fitarwa. Za mu ji a cikin ɗaliban akwai namu ko kuma babu namu. A Asiri fa yana tonuwa, kuma dama na faɗa za a ji kunya. Allah ne yake aikinsa, komai zai fito. Wa'anda suke raye da wa'anda suke mace da wa'anda suke ma ba a san su ba. Bature ɗan iska ne. Bai taɓa yin abu da kai ba tare da ya aje maka record ba, kuma record ɗin za a saki, kuma shi za mu karanta, za mu bayyana wa jama'a wa'annan azzalumai wa'anda suka hana addinin Annabi Muhammadu zama lafiya, suka hana al'ummar manzon Allah zama lafiya. A bi mu amala akan wannan. Bari mu ci gaba. The DOGE investigation traced this pattern of U.S. financial enlargement with extremist group was back to the late 1970s, citing declassified intelligence report that detail. Wannan hukuma ta DOGE ta bayyana bincikenta ko bincikenta ya gano cewa wannan salo na ɗaukar nauyin ta'addanci ba ma yau Amurka ta fara shi ba. Al'amarin ba ko tukunyar ba yau ba yanzu aka girka ta ba. An girka ta ne tun shekarun 1970. Yan uwa, dama fa ne magana 1970 ɗin nan ga masu bibiya ta. Na ce shekarun 1970, shekarun 1980. A tuno wannan zancen lokacin da nake magana Alƙa'ida a darasi na Alƙa'ida cibiyar ta'addanci. Idan an bi shi za a ji wannan magana da na faɗa. Wannan rahoto ya kawo misalai kamar haka. Cold War era support for Mujahideen. The CIA and Mossad provide financial and military aid to Afghanistan resistance fighters during the Soviet fight or Soviet-Afghan War, many of whom leaders form Al-Qaeda and September 11. Weapons transfer. A lokacin da aka yi wannan yaƙi na cacar baki, ƙungiya ko hukumar leƙen asirin Amurka da kuma Mossad, wato ƙungiya ko hukumar leƙen asirin Isra'ila, ta samar da kuɗaɗe da kuma sojoji, tallafi ga ƙasar Afghanistan ko kuma 'yan turjiyar Afghanistan don su ƙalubalanci Soviet Union a wancan lokaci, Rasha ta yanzu kenan. Kuma waɗannan jagorori su ɗin ne fa aka mayar da su suka koma suka kafa ƙungiyar Alƙa'ida. Allahu Akbar, tarihi baya da imani. Sannan sai kuma safarar ko kuma jigilar makamai. Kafin nan 'yan uwa, shekarun 1970 ɗin nan da aka faɗa, duk da rahoton bai mai da hankali kan Afirka ba, dole mu ne mu mayar da hankali mu ma kan Afirkanmu. Za mu tambaye su kuma za mu zaro bayanai. A wannan shekaru na 1970 zuwa 1980, wanda daga lokacin ne masifu suka fi yawa a ƙasarmu, za mu bincika daga wannan shekarar me ya faru, kuma za mu binciki aikace-aikacen USAID a wannan shekarun a Najeriya da kuma Afirka, wani shiri aka yi. Za mu bincika bayanan CIA a cikin Afirka a wannan shekarun, me aka yi. Ko daga yanzu ma masu bincike sun ɗau hannu, za mu binciko asalin yadda aka girka tukunyar. Da haka ne za mu gane halin da muke ciki a yanzu. Idan mun haɗa da labarin jiya da kuma wannan labarin na yau da yake haɗuwa da wanda zai sauka nan gaba, tarwai za mu gane asalin matsalolinmu, za kuma mu gano rayuwarmu, za kuma mu shiga sabuwar rayuwa ta aminci da jin daɗi, ta ƙaunar juna da haɗin kai. Za mu zare sartsan da yake damunmu, sartsan da ya zame mana shine kansa a cikin addinin Musulunci, shine ta'addanci. Bari mu ci gaba. US supplied arms to Syrian rebels faction were later integrated into ISIS. Amurka ta yi jigilar makamanta zuwa 'yan ta'addan nan na ko 'yan ta'addan Siriya, wanda daga baya su ne suka koma ISIS. Na kawo wannan labarin a baya. Israel involvement in Hamas origin. Intelligence documents indicate that in the 1980s, Israel covertly supported Hamas as a counterweight for the Palestinian Liberation Organization (PLO). A move was ultimately backfired. Sai abu na biyu da yake faɗa cewa hannun Isra'ila a asalin kafa Hamas. Bayanan sirri na Amurka sun bayyana cewa a shekarun 1980 Isra'ila ta ɗauki nauyin Hamas sosai domin ta yaƙar mata ƙungiyar 'yantar da wato Falasɗinawa, wato PLO, wanda daga baya wannan al'amari ya lalace gaba ɗaya, ma'ana wannan ƙawance ya rushe. The revelation have ignited bipartisan demand for an immediate audit for USAID and the suspension of funding to conflict zone. Critics warn of serious national security risks, highlighting concern such as. Wannan rahoto ya daki Amerikawa da ƙarfin gaske, sannan nan take aka yi umarni da cewa nan take cikin gaggawa lalle akwai buƙatar a binciki Asusun USAID, inda yake tura kuɗaɗensa da inda suke fita, sannan a dakatar da duk wani mummunan aiki da suke aikatawa, ma'ana a dakatar da ɗaukar nauyin duk wani mummunan aiki da suke aikatawa, saboda masana tsaro sun bayyana cewa za a iya fuskantar mummunan haɗari a tsaron Amurka. Kamar na farko shine undermining US security. Funding group that target American forces as a direct betrayal of national interest. Abu na farko shine ta yaya Amurka za ta riƙa biyan wasu forces, wasu rundunar sojoji waɗanda suke yaudara ko suke cin amanar Amurka, kamar ka ce da kanka da kanka kana biyan makiyinka kuɗi don ya kashe ka, kamar dai abin da ke faruwa a Afghanistan. Sai abu na biyu, global diplomatic consequence. Amurka za ta rasa tasirin diflomasiyyarta a gaba. Mismanagement of aid has eroded US credibility abroad, threatening geopolitical rival like China. Yin amfani da wannan asusu ba bisa ƙa'ida ba, hakan ya ƙara ƙarfafa wato rashin alaƙa mai kyau da Amurkawa a waje, sannan kuma ya ƙara lalata ko ya ƙara ƙarfafa 'yan adawar Amurka na duniya kamar China. Ma'ana wannan asusu ya taimaka wurin iza wutar gaba mai zafi tsakaninmu da China da ragowar maƙiyanmu, wanda hakan ba ra'ayin Amerika ba ne, ra'ayin Yahudawa ne. A wancan mulkin na Donald Trump, Donald Trump ya ƙi yadda ko ya ƙi amincewa da a binciki wasu gurɓatattu ko dubunnan gurɓatattun ƙungiyoyi masu zaman kansu, wato NGOs, sannan ya tsuke musu bakin aljihu ta hanyar sa musu haraji da rage wani kaso na abin da ake basu a matsayin tallafi. Meanwhile, the DOGE Committee has pledged to expand its probe into Pentagon expenditure and the pandemic era relief fund. Amma fa a yanzu DOGE Committee, kwamitin DOGE, wato na su Elon Musk kenan, al'amarinsa ya girma domin ya faɗaɗa ayyukansa, inda ya nemi wasu bayanai da kuma shiri na canza taswira da kuma tsarin shugabanci duka na Pentagon ma gaba ɗaya, ma'ana ƙungiyar tsaro ko kuma hukumar tsaron Amurka gabaki ɗayanta, da kuma bincike akan kuɗaɗen da aka kashe lokacin annobar corona. As Congress wait the next step, pressure is mounting for a full-scale overhaul the foreign aid distribution to prevent further misuse for taxpayer dollars. Wannan Congress ɗin dai ya matsa wuta sosai, ma'ana ya buɗe wuta akan cewa lallai tabbatar da an yi cikakken bincike kuma an sa ido kuma an dakatar da duk wani kuɗaɗe da Amurka take watsa ƙasashen waje, saboda a kaucewa yin amfani da su ba ta yadda ya dace ba. Yan uwa, wannan shine ƙarshen rahoton da ake ciki. Kada a manta, wannan jaridar ta mai suna News Leverage ta Amurka ita ce ta wallafa wannan labari ranar 15 ga wata, yau kenan, ga watan Fabrairun shekarar 2025. Ga ma link ɗin nan zan ajiye, sai a bi domin a ƙara bincikawa a tabbatar da abin da nake faɗa. Jama'a, wannan kuɗaɗe da ake kashewa musamman a ƙasar Afghanistan da yankin Pakistan kuɗaɗe ne masu wahalar gaske, masu yawan gaske, kuma jinaye ne suke ta zuba. Har a halin yanzu nan da nake gaya muku, kullum ta Allah sai an kashe mutane a wannan yanki na Pakistan da kuma Afghanistan, saboda yadda ake ɗaukan nauyin 'yan ta'adda a wannan guri. Rayuwa a gurin ba ta da aminci, ba ta da daɗi. Haka kurum Yahudawa suna ɗaukar nauyin ta'addanci a duniya, ana kashe rayuka, kuma duka dai da wannan addinin aka yi amfani. Idan ba ku manta ba, abin da bai wuce wata ɗaya ba ko wata ɗaya da rabi, haka 'yan Taliban suka shigo, suka kutsa boda, suka shiga har cikin wasu ƙauyuka na Pakistan, suka yi ta kashe mutane, wai da sunan 'yan Shi'a ne. A wannan lokaci har sai da shugabannin duniya suka fara magana saboda tsabar jinayen 'yan Shi'a da aka zuba. Duka wannan Amurka ce take wannan aikin da Mossad. Wallahi duk inda ga ana kashe 'yan Shi'a, wallahi da umarnin Isra'ila da Amurka ake yi. Wannan fa shine gaskiyar magana. Amma fa ita Afghanistan ta riga ta bara domin ta ɗauki mataki, ta yi nazarin inda matsalar take, domin duk duniyan nan babu inda aka narka cikakken ta'addanci ake ɗura kuɗaɗe. Yan uwa, ku duba ku ga lissafin da muka bayar a baya, kusan duk sati ana tura dala miliyan 80 kawai ɗaukar nauyin al'umma. Kuɗaɗe ne masu yawa jama'a, dala miliyan 80 every week, every between 7 days to 10 days, tsakanin kwana 10 zuwa kwana 7 ake tura wa'annan mulamulan kuɗaɗe. Ga ɗaruruwan dalolin miliyoyi da ake turawa duk shekara, duka don ɗaukar nauyin wa'annan mutane da kuma ƙyanƙyashe 'yan ta'adda a duniya, musamman yankunanmu na Afirka da yankin Gabas ta Tsakiya da Asia.
Wayannan wuraren an hana mu zaman lafiya, jama'a. Ba wacce tafi cutuwa a duk duniya da wannan masifa irin ƙasar Afghanistan. Na baku tarihinta, shekara 20 ta yi Amurka tana bala'i a cikin ƙasar bayan sun fito daga yaƙin Rasha. Gaba ɗaya mutanen Afghanistan ba su san wani abu jin daɗin duniya ba, ba su san wani abu jin daɗi ba, sai bala'in yaƙi kawai suka sani. Shekara 40 a yaƙi suke. Duk wanda ya gan shi da farin gemu a garin nan, to a yaƙi ya taso. Tun daga shekarun 1970 ɗin nan, wallahi ba ƙara samun zaman lafiya a wannan yanki na Afghanistan har zuwa yau ɗin nan. Kullum suna cikin masifa, daga wannan bala'in sai wannan masifar. Shi yasa sun riga sun gane abin, sun shiga abin tun daga farkon sa har ƙarshen sa, sun gane asalin yadda yake. To fa sun ɗau wasu munanan matakai domin kare ƙasar su gaba ɗaya, kuma domin samun zaman lafiya mai ɗorewa. Duk da dai al'amarin a hankali a hankali zai tafi. Sun gano matsalar aƙida ce, aƙida ce ake amfani da ita take haifar musu da wannan masifa, kuma sun ɗauki matakan katse wannan aƙidar. Jama'a, babbar ƙungiyar nan ta shiyya wacce take sa ido akan tattalin arziki da tsaro na yankin Asiya, wato Shanghai Cooperation Organization, wanda mambobinta suke kamar haka: China, Russia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan, India, Pakistan, Iran, sai kuma observers ɗinsu guda uku, wato Mongolia, Belarus da kuma Afghanistan. Kamar dai ɗan ƙaramin misali, a Afirka muka ce ECOWAS. To ita ma wannan Shanghai ɗin akwai ɓangarenta mai suna Regional Anti-Terrorist Structure of Shanghai Cooperation Organization. Ɓangare ne da yake nuna ina ne ko kuma wasu matakai ya kamata a ɗauka don yaƙar wato 'yan ta'adda da suke wannan yanki nasu na waɗannan ƙasashen da na lissafo. Ƙarƙashin wannan sashi ya wallafa wani rahoto muhimmi, wanda shine rahoton da nake son in faɗa muku, matakin Afghanistan na katse kanta gaba ɗaya daga maganar ta'addanci baki ɗaya. Ranar 16 ga watan Januwarin nan na shekarar 2025 ɗin nan ne a ƙasar Afghanistan aka tashi da wani labari inda ma'aikatar yaɗa labarai da al'adu ta masarautar musulunci ta ƙasar Afghanistan, wato Ministry of Information and Culture of the Islamic Emirate of Afghanistan, has published a list of banned books. Wannan ma'aikata ta wallafa wasu, wato wani jerin sunayen littattafai wanda ta yi banning ɗinsu, ma'ana ta soke amfani da su ko ta haramta amfani da su a cikin ƙasar. It includes the famous 18th century work Kitab of Tawhid, the Book of Monotheism, by Muhammad ibn Abdul Wahhab, the founder of the radical Wahhabi movement in Islam. Wannan hani ya shafi wani sanannen littafin nan da aka fi sani a tun ƙarni na 18 mai suna Kitabut Tauhid, wato littafin tauhidi na shahararren malamin nan, wato Muhammad ibn Abdul Wahhab, the founder of radical Wahhabism movement in Islam, wanda shi ne ya samar da tafiyar Wahabiyya a cikin musulunci. This was reported by 24 KG News Agency with reference to the Middle East Spectre Telegram channel. Wannan rahoto ne da kamfanin dillancin labarai na 24 KG News Agency da kuma jaridar Middle East Spectre ko Middle East Spectator Telegram channel duka sun rawaita. This initiative, as stated, may indicate Afghanistan's desire to distance itself from the ideology of radical Islamism. Wannan labari yana nuna sha'awar Afghanistan, ƙasar ta Afghanistan, na nesanta kanta da wannan aƙida ta tsauri a cikin addini. Kitab Tawhid, the Book of Monotheism, written by Muhammad bin Abdul Wahhab, the spiritual founder of radical Wahhabism, is the basis of the ideology of the most terrorist groups that emerged in the 20th and the 21st century, such as ISIS, Jabhatun Nusra, Al-Qaeda, the Telegram channel writes. Wannan littafi mai suna Kitabul Tauhid, ma'ana littafin tauhidi, wanda shahararren malamin nan wanda ya samar da tafiyar nan ta aƙidar Wahhabism, wato Wahabiyya, suka ce wannan ita ce aƙidar, ko kuma wannan aƙida ita ce tushe na da yawa daga cikin ta'addanci da ya bayyana a ƙarni na 20 zuwa ƙarni na 21, wanda ya haɗar da ISIS, Jabhatun Nusra, Al-Qaida, kamar yadda suka rawaito a Telegram channel ɗinsu. The article mentioned that many experts point out Wahhabism is used by the West as a tool to divide Muslims. Wannan daftarin sanarwar da ma'aikatar yaɗa labarai da al'adun ƙasar Afghanistan Ta wallafa shine wannan article ɗin ya nuna yadda ƙwararru na ƙasashen, wato Turawan Yamma, suke amfani da wannan aƙida ta Wahabiyya a matsayin kayan aiki da suke amfani da shi domin rarraba kawunan al'ummar Musulmi. Bari din ƙara maimaita ku ji. The article mentioned that many experts point out that Wahhabism is used by the West as a tool to divide Muslims. Ina jin dai fassara na yi ta daidai. It also point out that this ideology financed by Saudi petrodollar. Kuma wannan article ya bayyana cewa wannan aƙida ana ɗaukar nauyinta, ma'ana ana ɗaukar nauyin biyan kuɗaɗenta kenan daga wannan tsari na petrodollar, wato Saudi petrodollar. Saudi petrodollar, 'yan uwa, alaƙa ce tsakanin ko daftari ne da ke tsakanin Saudiya da kuma Amerika. Wannan yarjejeniya an ƙulla ta a shekara 1974. Ina son ku gane shekara 1974. Ku kuma tuno lissafin can da na karanta a baya wanda Dutch suka gano cewa ɗaukar nauyin ta'addancin nan an faro shi ne tun a shekarun 1970. 'Yan uwa, kar ku manta fa, ku riƙa haɗawa. Lissafin daidai ke tafiya fa. Kar ka rikice, dan uwana, ka tsaya tsam ka saurara. In baka gane ba, ƙara kunnawa, kunna kamar su 10 ma don ka gane. Baka taɓa samun bayani mai muhimmancin wannan a rayuwarka ba. To, bari in ci gaba. It's also point out that this ideology financed by Saudi petrodollar has penetrated Islamic religion schools, madrasas, in countries such as Pakistan, Egypt, Afghanistan, leading to increased radicalization and the development of modern Islamic terrorism. Da wannan kuɗi da ake ɗauka daga petrodollar, wato US Saudi petrodollar, wannan kuɗi yana ratsa ko kuma yana kewaye makarantun Musulunci waɗanda aka kafa da suna madrasas, inda an kafa waɗannan makarantu a waɗannan ƙasashe kamar Pakistan, kamar Egypt, kamar Afghanistan, domin dai ƙara adadin ko kuma ƙara adadi da kuma bunƙasa wannan harka ta tsauri a cikin addinin Musulunci da kuma samar da sabuwar fuskar ta'addanci a cikin Musulunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Afwan ya Rasulallah. It is impossible that the measure taken by the authorities of today's Afghanistan will be perceived as an important indicator for the country's movement toward traditional Islam and the opposition of radicalism. Lallai wannan ba ƙaramin ƙoƙari ne da hukumomin Afghanistan suka ɗauka a yau ba, da kuma sun kasance ababen misali da sauran ƙasashe ta yadda za su kawo ƙarshen wannan mummunan al'ada da kuma dawo da al'adu na Musulunci kyawawa da kuma ƙalubalantar wannan tsauri da kuma tsaurarawa a cikin addini. To 'yan uwa, abin da za ku kalla shine ku kalli maganar madrasas ɗin nan, waɗannan makarantu da ake ɗaukar nauyi don a ƙyanƙyashe 'yan ta'adda a duniya. Sai ku ɗauko wancan rahoton da Doge da ake ɗaukar da USAID take ɗaukar nauyinsu. Idan kun gwama su, za ku ga abin iri ɗaya ne, babu wani bambanci a ciki. Illa iyaka, kar ku manta, wannan Shanghai ce ta ɗora, saboda haka babu ruwanta da yankinmu na Afirka me yake faruwa da kuma ragowar guraren da ba su shafi Afirka ba. Amma irin waɗannan makarantun suna nan a ƙasashe irin su Somalia, irin su Sudan, irin su Libya. Za dai mu ci gaba da ɗauko su a hankali a hankali. Kuma wannan kwamiti da aka kafa wanda zai fitar da audit, zai fidda ma'ana lissafin kuɗi, ina yake shiga, ina yake zuwa, gurin wa ake bada waɗannan kuɗi. Yan uwa, a nan ne fa za a fito da lissafin gaba ɗaya. Ku dai karɓi wannan a matsayin gabatarwa kawai. Amma fa lissafin yana nan tafi. Da yiwuwar za a fito da sunayen makarantun, za a fito da kuɗaɗen da ake basu, za a fito da list ɗin 'yan ta'addan da aka ƙyanƙyashe, waɗanda suna nan suna yawo a cikin al'umma, ana kallon su manyan mutane, a nan kuma 'yan ta'adda ne. Ta'addanci ne zalla a cikin zukatansu, dama ce ba su samu ba, shine suke ta'addanci da bakinsu kafin su samu wannan damar da za su ƙaddamar da ta'addanci a zahirinsu. In ba Allah ba, yan uwa, wa zai wannan aiki? Wannan fa aikin Allah ne. Wannan jarida, ko in ce wannan wato site na wannan babbar ƙungiya ta Shanghai wacce ta ɗora wannan labari, da kuma ita kanta jaridar ko kamfanin dillancin labaran na wato Afghanistan, wato 24 KG ɗin, da kuma wancan labari da na bayar na jaridan nan wato mai suna News Leverage, dukansu zan bayar da link ɗinsu a yanzun nan ku gani.
Sai mutane su ƙara dubawa su gani. Ni fa kawai fassara ne. A cikin wannan labarin babu kalma ɗaya tawa a ciki. Fassara ce kawai aiki na. Ga tushen labaran nan, zan kawo link ɗin, kowa ya shiga ya je duba. Babu hannuna a ciki, babu kalma ɗaya da na ƙara muku. Sai dai ina da jan hankalin da zan wa 'yan uwa. Wannan labarin yau ba mai daɗi ba ne ga al'umma. Da yawan mutane waɗanda suke da wannan ciwo a zuciyarsu, labarin zai zama musu mara daɗi. Wani ma zai ji kamar ba shi da lafiya a yau, saboda ga labarin ya zo, ba kuma wanda za a iya ƙaryatawa ba ne. Ɗan uwana, kar ka damu da wannan. Ka damu da Allahnka, ka damu da annabinka, ka damu da duniyarka, ka damu da lahirarka. Ka fi damuwa da addininka fiye da komai. Daga yau ka koma ka nemi gaskiyar. A ina kake? Kowa ya kalli kansa, kowa ya kalli a inda yake. Wallahi tallahi, kada ka zo lokacin da zaka nemi gaskiyar kuma babu hali. Lokacin da mala'ikan mutuwa zai zo maka, kar ka kasance cikin masu cewa laula akhartani ila ajalin qaribin la asaddaqa wa akun minas sadiqin minas salihin. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Magana ce ta lokaci, baka san yaushe ne mutuwarka za ta zo ba. Ni da nake baka labarin ban san yaushe ba ne. Kai mai sauraro na, kai baka san yaushe ba ne. Zance ne.